Ka gane? At that time, ka gane, daman tarayyansu da Indara gaskiya, astagfirullah, ban sani ba ko nan gaba zai albarka, saboda I know dai gaskiya, I don't know, saboda duk abin da aka ce akwai bakin iyaye a ciki, san ba za a taɓa ganin alkhairi a cikin shi ba. Ba za a taɓa gani ba. So from both side, I don't think there's any of their family relative that are supporting their relationship. Babu. Ni wannan zan faɗa kuma zan ƙara, in kuma sun ce ƙarya ne su je a buga a jarida.
To daga ɓangaren shi ne ko daga ɓangaren ta?
From both side na ce maka, iyayenta ba son shi suke ba, shi ma iyayenta ba son ta suke ba. Sun yi faɗa akan titi, kan kwalta, ko Goron Dutse ka je yanzu ka tambaya Maryam da Indara, za su ce maka ai kwanaki an yi kaza, an yi kaza.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdulgai, ko zan sanin sunanka?
Sunana Mubarak, wanda aka fi sani da Bestie.
Mubarak Bestie.
Yes.
Okay. Yan tambayoyi zan ma.
Okay,
Ina so ka faɗa min ya aka yi aka samu Bestie.
Bestie to suna ne dai da na samu daga wata friend ita da muka yi rayuwa da ni da ita da saurayinta. So muna tare dai haka, sai wata rana kawai ta fara ce min Bestie, stuff like that. To shine sai sunan ya bi ni duk inda muka je.
Saboda amintakar ku tare da ita.
Bestie. Ya, sai kuma irin dai ya amintaka.
Okay.
So Gaskiya a taƙaice dai yanzu ba zan iya faɗin sunanta ba, saboda akwai abin da zan iya faɗa nan gaba a kanta.
Za ka gaya min sunanta? A kanta?
Yeah.
In ya tuto. Mu ajiye masu sauraro, mu ajiye wannan magana. Kai ɗan wani gari ne?
Ni ɗan Kano ne.
Kai ɗan Kano ne?
Yes.
Okay. Kana da budurwa?
Ban da budurwa gaskiya.
Sai dai bestaye.
Ya, ina da ƙawaye da yawa, irin ka gane da yawa.
Me yasa baka soyayya da budurwa kuma kake da ƙawaye?
Abin da yasa bana soyayya da budurwa saboda ina ganin ƙalubalen da ake samu a soyayya, ka gane? So I don't want to irin experience that kind of stuff. So shi yasa ma kawai I prefer me friendship, irin a dai mutunci na tare, ya dai kawai ya fi mutunci, an fi ganin mutuncin juna.
Amma ai ka san mu samari mun fi ganewa budurwa, saboda ita budurwa wata personal life ce.
Yeah, saboda ku kila, I don't know, maybe ka san kowa da irin lifestyle ɗin shi. Maybe kai kana gaining something different from her, ni kuma abin da nake gaining is different. Irin na fi son a yi mutuncin, ka gane?
Ka fi gane mutunci.
Yauwa, na fi gane mutunci.
So irin za ka faɗa min irin adadin ƙawayen da kai?
Ya, in na ce maka ga sunan, to na maka ƙarya.
Cikin ƙawayen da kai, wacce ce ka ji da ita?
Ai akwai inda irin na ji da su, sun zama kamar ƴan uwana, irin sun zama kamar ƙannena, ka gane? So in na ce maka ga wacce na fi ji da ita, gaskiya to akwai, suna da yawa. Akwai Aisha, akwai Salima, akwai Fanna, akwai, suna da
Ai wannan na nan kusa kusa ne, na can can da duk baka karanto musu su. Ka san ai na ɗan sassan su.
To wa'innan To irin kaga ai ka gani farko gaskiya da na fara fitowa irin daga gida, irin na fara haɗuwa da mutane, gaskiya na haɗu da manya-manyan mutane daban-daban, irin mata ba irin maza ba, ka gane? Irin su Aisha Nob, su waye, su Aisha, so different na ne.
Duk ƙawayen
So lokacin ma ni irin yara ma mata irin ban ma san, sai da na fara TikTok dai haka, sai na fara mu'amala da irin age mates na mata, muna yawo tare, muna TikTok, muna waye, muna waye.
To, da ina ganin ka da Indara, so kuma daga baya na daina ganin ka. Me ya faru?
Indara, Indara kenan. To ka san dai a rayuwa dai kuna tare da aboki, dole za ku samu misunderstanding haka, za ku samu problem, wannan dole ne.
Haka ne.
So ni da Indara mun samu problem saboda girlfriend nashi.
Wace ce?
Ita Maryam.
Wace Maryam?
Maryam Fara, wani yarinyar ne da yake tare da ita. So Ya, Maryam Sabo.
Maryam Sabo?
So ka gane, irin we were together sosai, irin ko ina za mu je mu yi yawo tare, a yi waye, a yi waye. So sai shakuwar da ni da Maryam ɗin ya zo ya yi yawa da har shi Indaran yana zargin, irin ba dai zargi ba, ya san dai ni ba da irin wannan zuciyar da zan kula mishi budurwa ko in ci amana shi.
Ya fara zargin ku. Ci amanar shi.
Kawai dai shi me yasa akwai abubuwan ta, sirrikanta za ta kwashe ta gaya min, shi kuma ba za ta iya gaya mishi ba.
Bai sani ba.
So irin wannan kishin sai ya fara shiga. So irin ni kuma irin na shaƙu da ita sosai, irin because na fara kallon ta ma kamar ƙanwata haka.
So shine da suka samu problem da shi da ita. To shine da rashin gaskiya kuma ba zai yi irin Goya mishi baya, kuma gashi ya raba ta da ƙawayenta, da a ce ƙawayenta ma na wajen, na san za su shiga mata.
Goya mai baya ba. Na gane.
To amma ba kowa daga shi sai mutanensa. To kuma ya ci mata mutunci a lokacin, so I had no option a lokacin.
Sai kai koma ɓangaren ta.
Sai na shigar mata, na koma mata, na shigar mata faɗan. To daga nan ne sai muka samu misunderstanding sosai har da aka je da 'yan sanda da waye.
Na fahimce ka, eh, kun samu matsala da shi akan budurwa. To kuma yanzu kwana-kwanan nan sai na ga ta fito social media, ta fito ta yi ita ma kuma ta soke ka.
Ya, ka san Ka san idan ka goya ɗan magi, wata rana zai iya ya kushe. So shine ni darasin da ban ɗauka ba time ɗin lokacin zan mata, ina da yi mata abubuwa da yawa da na san ƙila yayanta ma gaskiya ba zai mata wannan ranar ba. Har yau dai na sani, har gobe ma.
To me kun samu misunderstanding ne tsakaninka da ita ko kun
No, ba mu samu ba, kawai dai kaga shi saurayin nata.
Na tana cewa Bestie, darajar bestie, menene irin dai maganganu da ta fito tana
Ya ka gane, ita wannan maganganun da ta faɗa, ta faɗa ne don ta faranta mishi rai.
Ok, yanzu kana nufin sun dawo sun shirya?
Sun da ai to ga faɗan da suka yi ya fi so nawa za ta je irin ya sa ta yi blocking ina kafin ta je Dubai ma ya sa ta yi blocking ina ya kwanakin da ta je Dubai.
Ok, ta je Dubai
So ta yi blocking ina, sai ta zo ta yi unblocking ina, ta ce ai shi ne ya ce ai waye waye, ita ba har cikin ran take sanyi ba, za ta zo ta mai explanation don kawai tana so ta dawo.
Eh, ta dawo.
Eh, ni kuma zan karɓe ta hannu biyu saboda ƙannena will be like, ai Maryam friend ɗinka ce, kaza kaza, bai kamata. Sai in ci musu eh yawa, ka gane, saboda su alfarman su. Wani lokacin sai in ja ta sai mu dawo ciki, kuma daga baya sai ta zo ta samu problem da su, su kuma sai su yi faɗa.
To bayan Bayan shi Indan da suke soyayya da shi, akwai wani samarinta da ka sani?
Eh, akwai Usama, shi kuma kaga wannan he's just like my best friend. Ka gane, he's my friend. So suka yi soyayya na ɗan kwanaki, kuma a lokacin don saboda ita ta kula saurayin
Kawarta.
Ƙawarta, shi kuma sai ya dawo kula budurwar Indara.
Ok, shi
Kawai irin kamar sun yi exchange ne, ka gane?
Exchange.
Shi budurwar Usman ta koma wajen Indara, ita kuma budurwar Indara ta koma wajen Usama.
Indara ta koma Usama.
So irin To ni duk tare muke, ni ka san ni dai ba zan bi tawagan Indara ba.
Sai kuma duk kana da gefe. Amma baka bata shawara kana ganin cewa haka
A'a, ni it was the perfect option for me at that time saboda ka san mene?
Kai duk abin da ƙawarka za ta yi kai.
A'a, ka gane, irin ba wai duk abin da za ta yi ba shine daidai, ka gane? At that time, ka gane, daman tarayansu da Indara gaskiya, astagfirullah, ban sani ba ko nan gaba zai albarka, saboda I know dai gaskiya, I don't know, saboda duk abin da aka ce akwai bakin iyaye a ciki, san ba za a taɓa ganin alkhairi a cikin shi ba. Ba za a taɓa gani ba. So from both sides, I don't think there's any of their family relatives that are supporting their relationship, babu. Ni wannan zan faɗa kuma zan ƙara, in kuma sun ce ƙarya ne su je a buga a jarida.
To daga ɓangaren shi ne ko daga ɓangaren ta?
From both sides na ce maka, iyayenta ba son shi suke ba, shi ma iyayenta ba son ta suke ba. Sun yi faɗa akan titi, kan kwalta, ko Goron Dutse ka je yanzu ka tambaya Maryam da Indara, za su ce maka ai kwanaki an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To ka gane, irin it's not that way idan Maryam za ta kula Indara is a bad thing, ka gane, amma the background soyayyar su, in za ka yi abu kai, ana cewa ma za ka yi zunubi, kai zunubi mai romo ko menene menene, amma kana yin abin da kai ka san ba karuwa nan gaba zai zo ya affecting rayuwanka, balantana ke kina mace. So kullum ni shawarar da nake ba ta kenan, saboda ba zai zama muna tare ba a ce ba na gaya mutum gaskiya, ko ba ita ba ma, ko wace ce za ta zo tare, ba wacce za ta zo ta ce ta faɗi aibuna, saboda ni idan ina tare da su, ina zaune da su ne da zuciya guda ɗaya. Duk inda na san za a taimake ki ko wani abu kafin ma ki lafiya launi.
Na gane. So yanzu dai na fahimce ka dai, wannan abubuwan ne su ne suka ɗan faru har aka zo aka samu matsaloli kuma suka fito tana.
Shi ne. Aka sa
So ita yanzu kana jin haushinta ko baka jin haushinta?
No, ni bana jin haushinta saboda idan ina jin haushinta, irin ta ma kai in ji haushinta, kamar kanwata ce ma in ce ina jin haushin kanwata.
To shi kuma
Bayan na san na miki rana ba ciyar da nake ba, ko sisi ba ki taɓa bani ba, ban taɓa zuwa na roƙe ki kuɗi ba, to haushin ne zan ji? Ai wanda zai ji haushi shine irin maybe ko kamar saurayinta zai iya jin haushi in sun rabu saboda tana mishi abubuwa ko wani abu. Ni kuma ni ba abin da ke min, to haushin ne zan ji?
A shi saurayin tana mishi abubuwa?
Ya to shi su sun sani, su karan jikin jikin sun sani, ba sai na zo ina tona musu asiri ko wani abu. So that's not what life is meant for.
Yanzu dai in ka fi jin daɗin abota da mata, kuma yanzu baka ganin Yanzu da kai abota da wannan mata wannan da ka zo ka samu, kuma still baka tunanin ba za ka irin give up ba, ka dawo abota da maza?
Kana ji? No. Ai in aka ce maka idan ka lasa su ɗaya, kaka ce wai ka haƙura.
Ci gaba da lasa.
Saboda ni idan ka gane yanzu na ce saboda abin da ta min zan daina mu'amala da sauran.
Za ka daina.
It's just like kaman na yi disregarding ɗin sauran, saboda su sun ɗauke ni kamar yayansu, kamar yadda ita ma a da take nuna. So za ta nuna min ita kaf duniyar nan, ko a yau zan zo a nuna mata, ko a gaban idonta zan zage ta, ba za ta taɓa tankawa ba. Amma to yau ita ce a gidan rediyo, duk da dai bata ambaci sunana ba, amma all what she said is related to me, ka gane?
Eh, amma Na gane.
So amma kam ni ba zan zo wai ina damuwa da abin da ta ce ba ko wani abu, saboda everyone has his own path to live. Shine abin da kawai na sani.
To Allah ya daidaita.
Shi ne, Allah dai ya daidaita su.
Allah ya daidaita.
Dai ya daidaita su.
Mun gode, Malam.
Ya to Allah.